Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙarshen Sakamakona, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Jabir yake cewa, "My baby, na yanke shawara sabida halin da kike ciki a yanzu. Kin ga yanzu kwata-kwata da yin bikinmu 7 weeks kenan, ko 2 months ba a yi ba. Yanzun idan abokaina suka ji labarin wannan cikin, wallahi dariya za su yi min, kuma kin san ko amarci ba mu gama ci ba. Ki yi haƙuri mu zubar da wannan cikin." Zabura ta yi cikin ƙarfin hali ta tashi, sannan ta ce, "Me kake nufi da ni, Jabir? Kana kuwa da imani? Ka san ‘ya'ya rahama ne kuwa?" Alkhairi nake nemar miki, baby na. Kin san ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Kawai ba wai ba na son ‘ya'ya ba ne, kawai lokacin da nake buƙata ne bai yi ba. Tsaya malam. Ka fito min a mutum ɗinka sak, domin na gane manufarka a kaina. Wallahi ko cikin shege ne ba zan zubda ba, balle ɗan halak. Oh, haka kika zaɓa? To wallahi ki shirya fuskantar su duk wani ƙunci da baƙin ciki a rayuwarki. Na san burinki bai wuce ki sa na ji kunya ba. Haka ɗan adam yake, duk da irin halaccin da na yi miki a rayuwa, amma ki saka mini da wannan? Hmm. Ɗazu ka ce lokacin da kake buƙata ne bai yi ba. Wannan ya rage naka. To ni yanzu nake buƙata tunda Allah ya bani a lokacin da ban neme shi ba. Wasu na ta nema amma bai ba su ba, wallahi ko da hakan zai zama sanadin rabuwarmu, ba zan zubda ba. Hmm. Yaro yaro ne. Ai ko kin yi min ya fi haka ba zan rabu da ke ba, domin ina da ɓoyayyun manufa a kanki. Suna cikin tattaunawar sai ga likita hannun shi riƙe da wata ‘yar ƙaramar takarda. Bayan sun gaisa ya miƙa wa Jabir takarda. Ko da ya duba ya ga sallama ce da kuma ranar da za su kuma dawowa domin a duba lafiyar uwar da abin da yake cikinta. Jabir ya yi murna haɗi da yi wa dakta godiya har da yi mishi transfer card a matsayin tukuici. Yanzu sati 6 cif rabonsu da asibiti tunda suka dawo. Zama ya ƙi daɗi. Yau sabo gobe tsumma. Har ya kasance yanzu Zaira tana matuƙar tsoron Jabir. Ko da yaushe tana ɗaki, ba ta bari ma su haɗu. Yau ya kamata ta koma awo, ta yanke shawarar tunkarar shi da maganar. Da yake tun safe tana jiyo shi yana ta waƙe-waƙen shi. Zuciyarta fal tsoro ta fito falo, a zaune ta same shi cikin shiga ta alfarma. Ya kara waya a kunne, shi bai ma san tana wajen ba, shi kuwa sai hirar shi yake kamar haka. "Sweetie na, ki yi haƙuri ki gama istibra'in mana. Kin san ina so mu yi tsaftataccen aure." Hmm. Dole ka ce haka, tunda kana kusa da wannan ƙazamar matar taka. Haba ke kuwa, na faɗa miki rabona da ita yanzu wallahi ya kai sati 2. Domin ba ta gabana sam, banda Shiru ya kasa ƙarasawa, duk da Jabir ba shi da mutunci kuma baya tsoron Zaira. Amma sai da jikinsa ya yi sanyi domin ya san ta ji komai. Cikin dauriya da nuna abin bai dame ta ba ta fara magana. Jabir, yau ne komawa ta asibiti kamar yadda likita ya faɗa. Take cikin borin kunya ya fara magana. Ba za ki je ba, an hana ki zuwa. Ba ki san na tsani wannan cikin ba? Oh, har raininki ya kai ki kira ni da Jabir ko? Ba ta ba shi amsa ba balle ta jira me zai ci gaba da faɗa ba, ta yi ɗaki abinta. Ai kuwa mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Ai kuwa ya bi ta ɗaki ya mata duka kamar zai kashe ta. Sallamar da aka yi ne haɗi da turo ƙofar ɗakin ya sa ya cika ta ya juyo ƙofar. Firdausi ya gani a tsaye, tuni ta ƙaraso inda suke cikin kaɗuwa. Ta ɗaga Zaira daga kwancen da take, fuskarta babu annuri. Ta hau yi wa yayanta magana. Haba big bros, ka ga yadda ka ji mata ciwo? Gaskiya ka dinga raga mata, ka ji tsoron rayuwa. Kar fa mu ma mu je mazanmu su dinga yi mana irin wannan. Firdausi autar su Jabir ce, yanzu haka ajinta 5 a sakandare, tana da hankali da nutsuwa. Duk cikin gidansu ita ta fita daban, ba ta da rashin kunya kuma tana matuƙar son Zaira ba kamar su Hafsa ba. Duban ta ya cikin tsawa ya ce, ai idan irin Irin taurin kan nan za ku dinga yi wa mazajenku, to za ku ga ya fi ma haka. Tashi ya fu ya bar ɗaki, haƙuri ta bai wa Zaira, sannan ta je toilet ta haɗa mata ruwan zafi. Sannan ta kama hannunta ta kai ta. Bayan ta fito ta share mata ɗakin tas, sannan ta koma falo ta gyara shi. Daga nan ta nufi kicin ta yi mata kunun tsamiya, sannan ta kawo mata. Har lokacin tana gefen gado tana zub da hawayen baƙin ciki. Firdausu matsowa ta kusa da Zaira, cikin sanyayyiyar murya ta ce, "Yaya Zaira, ki yi haƙuri, komai da kika gani a rayuwarmu a rubuce yake. Dama imaninka ba zai cika ba sai ka yarda da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Ki yawaita istighfari da salati, ki yawaita karatun Ƙur'ani. Insha Allahu komai zai zo mana cikin sauƙi. Kin ji, sister?" Zaira ta ji daɗin nasihar da ta yi mata, ita ma tana matuƙar ƙaunar Firdausi. Tare suka ci kuma ta samu ta ci sosai. Rabonta da ta ci abinci kamar yau har ta manta ranar. Bayan sun gama ci ta haɗa kwanukan ta wanke tsaf, sannan ta zo ta yi wa Zaira sallama. Ita kuwa haɗa mata kayan kwalliya ta yi cikin wata ƙaramar jaka. Sannan ta tafi gida. A ranar Jabir bai kwana a gida ba, yana can sharholiyar shi. Washegari sai wajen ƙarfe 4 na yamma ya dawo gida. A falo ya same ta a zaune, bai kula ta ba ya yi bedroom ɗin shi. Da shigar shi toilet ya nufa ya watsa ruwa a jikinsa, sannan ya dawo ɗaki ya saka jallabiya. A tsaye yake a kanta, idanun shi kar a kan fuskarta. Alama ta ji an tsaya a kanta, juyowa ta yi a hankali. Idanu suka haɗa, da hanzari ta miƙe za ta bar gurin, cikin wata kasalalliyar murya ya fara mata magana. "Baby na, kar ki tashi, ina so za mu yi magana." Bata amsa shi ba ta koma ta zauna, shi ma zama ya kusa da ita sannan ya ce, "Baby na, kin san ina son ki kuma bana so wani ƙanƙanin abu ya haɗa ni da ke. Ki yi haƙuri mu kawo ƙarshen matsalar mu. Mu zub da cikin tunda bai yi girma ba, idan ya so ko nan da 2 years ne sai ki samo min baby mai kama da ke, please." Jabir kenan. Wane irin salo ne a cikin yaudararka ban sani ba? Ka sani haihuwa nufin Allah ce. Yana bayarwa lokacin da ya so, sannan yana hanawa ga wanda ya so. Ka sani kuɗi ko iko baya badawa sai Allah ya yi ikon shi. Ni dai na faɗa maka a baya, yanzu ma zan kuma faɗa. Ko da wannan cikin zai zama sanadin rabuwarmu, wallahi ba zan zubar ba. Kwafa ya yi sannan ya ce, "Oh, shi kenan, tunda haka kika zaɓa shi kenan. Amma ki sani ko da wani matsala zai biyo baya a dangane da wannan cikin, babu ruwana. Babu ma abin da zai biyo baya sai alheri insha Allah." Bayan an gama sunan 'yan biyu da sati guda dukkansu suka yi ayari sai garin Adamawa, Kongola. Har da Habib aka tafi da innar shi. Sun samu tarba ta kirki gurin 'yan uwa da abokan arziki. Baffa ya yi farin ciki da ganin Salamatu. Baffa ya ƙara yi mata nasiha mai ratsa jiki da ya ji labarin abubuwan da suka same ta. Sannan ya umarce ta da ta dage da yi wa 'yarta addu'a. Allah ya ganar da ita. Alhaji Suleiman ya roƙi Baffa da innarsu da su koma Kano domin ya daɗe da yi musu gini a can. Da ƙyar aka shawo kansu suka haƙura za su dawo, amma sai sun gama bin dangi sun yi sallama. Innar Habib da su Alhaji Suleiman sun dawo Kano. Ita kuwa Anty Mama tana can da iyayenta, ta ce tare za su dawo Kano. A zaman da ta yi da su kullum tana ƙara neman gafararsu tare da ƙoƙarin kyautata musu. Su ma suna jin daɗin kasancewarsu tare da ita. Bayan wata 3 suka dawo Kano da zama gidansu. Gidansu babu nisa da gidan Alhaji Suleiman. Kullum su Inna Wuro da Twins suna gurin Anty Mama. Tana matuƙar son yaran. Ta samu makarantar yaƙi da jahilci ta shiga domin ɗebe mata kewa. Don Allah Jabir, kar ka kashe ni. Ka tausaya min. Wallahi wannan abun da kake so ka yi ba shi ne mafita ba. Ka sani idan har ka kashe abin da ke cikina, wallahi ni ma ba zan rayu ba. Ƙafar shi ya ɗaura a kan cikinta, dama ya haɗa hannayenta guri guda, sannan ya cusa a ƙarƙashin ƙafar shi. Wuyanta ya shaƙe da ƙarfin tsiya, sannan ya matse bakinta ya ɗura mata wasu ƙwayoyi da ya jiƙa su da ruwa. Tana ihu babu yadda ta iya, haka tana ji tana gani haka ta haɗiye ruwan maganin. Yana gama ɗura mata gefe ya koma ya haɗe rai yana jiran result. Ba ta fi mintuna 30 da sha ba, ai kuwa ciki ya hau ciwo, tun tana kwance har ya kai ta tashi tsaye, ta durƙusa ta kwanta. Can sai ga jini Sai ga jini ya fara saukowa a kan ƙafafunta. Nan da nan ta fara fita hayyacinta. Zuwa can sai ga 'yan tayin jarirai guda biyu sun faɗo. Komawa ta yi ta kwanta domin ta galabaita matuƙa. Zuwa ya yi ya kwashe 'yan tayin nashi ya zuba a leda ya yi waje da su. Ita kuwa Zaira ta saki wani wahalallen kuka mai ratsa zuciyar mai imani. Firgigit ta tashi daga nannauyin baccin da ya ɗauke ta mai cike da mummunan mafarki. Cikinta ta fara shafawa ta ji yana nan daram. Godiya ta yi wa Allah sannan ta tashi ta shiga wanka a gurguje. Bayan ta fito ta ɗauki doguwar rigar atamfa ta saka a jikinta. Duk ta yi mata yawa tsabar ramar da ta yi. Hijabi ta ɗauko ta gabatar da sallar asuba sannan ta ɗauko flat shoe ta saka a ƙafarta. ‘Yar ƙaramar jaka ta ɗauko ta rataya sannan cikin sanda ta fito falo. Abin da ya ƙara ɗaure mata kai, wannan maganin da ta yi mafarki Jabir ya ba ta, irin shi ta gani sak a kan kujerar falonta. Ba ta san sanda ta saki jakar hannunta ba ta yi waje cikin hanzari. Tana fita ta hango mai gadi a zaune yana sauraron Inda Ranka. A lokacin bai fi ƙarfe 7:30 ba. Nutsuwarta ta jawo ta dawo jikinta, cikin fara'a ta ƙarasa inda yake. Sannu baba, ina kwana? Lafiya ƙalau ranki ya daɗe, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Bari zan je asibiti, duk wanda ya zo ka ce ya jira ni, ba zan daɗe ba. To to ranki ya daɗe, a buɗe miki gate ɗin ne? A'a, a daidaita sahu zan hau. Ka san har yanzu hannuna bai gama faɗawa da tuƙi ba. Shi kuma yana kwance ba ya jin daɗi. To Allah ya ƙara lafiya, Allah ya tsare hanya. Buɗe mata ƙofa ya ta fita yana mata fatan alheri, ita kuwa tunda ta ganta a waje ta san wahalarta ta ƙare. Ta fara sauri har tana tuntuɓe. Ta yi tafiya mai nisa sannan ta samu abin hawa har ƙofar gida ya kai ta. Sai a lokacin da za ta ba shi kuɗi ta tuna ta bar jakar a falo. Lokacin da ta yi ido biyu da wannan maganin, sauka ta yi sannan ta ce wa mai adaidaita, don Allah ɗan uwa ka yi haƙuri, bari na shiga na karɓo maka. Tana gama faɗa mishi ta cikin gidansu da yake ƙofar a buɗe take. Shi kuwa mai adaidaita sai maganganu yake kamar haka. Aikin banza, wai ni zuwa unguwar dole ne? Mutum ba shi da ko sisi ya ɗaura wa kanshi yawo? Wallahi sai kin ba ni kuɗina. Tana shiga a tsakar gida ta ci karo da wallet ɗin baffanta. Farin ciki ya kama ta, ta yi maza ta buɗe, wata yagulalliyar ₦100 ta ci karo da ita. Babu yadda ta iya haka ta ɗauko ta fito waje gun mai adaidaita, miƙa mishi ta yi tana cewa, Malam don Allah ka yi haƙuri da wannan, wallahi ban samu mutan gida. Tsaya, tsaya ki ji. Ni ɗin nan da kike gani na mugun ɗan iska ne. Ai tun da na ga kin ce bari ki shiga na san muguwar 'yar rainin wayo ce ke. To wallahi ko ki shiga ki fito min da kuɗina ko kuma in yi muku mugun dukan da za ki kasa tashi. Shiru tai tana kallon shi ta ma kasa ce mishi komai. Juyawar da za ta yi gefenta yara ta gani har sun fara taruwa sabida ba a hankali yake maganar ba. Jin muryar Khalisat ta yi tana cewa, bawan Allah lafiya kuwa? Idan lafiya ne za ki gani na tsaya da wannan talakar ina cece-kuce? Ka ga ni ba neman magana nake yi ba, kawai mafita nake nema. Idan ba wulaƙanci ba wannan matar na ɗauko ta tun daga Sharaɗa na kawo ta Fagge, ta rasa abin da za ta bani sai wannan jagwalgwalalliyar ₦100n. To nawa ne kuɗinka? Ni kuɗina ₦500 ne cif. Zaro sabuwar 500 ta yi ƙal a cikin jakarta ta miƙa mishi. Tana ba shi ta tsari wani adaidaitan ta hau. Zera tsayawa ta tana kallon irin kyau da gogewar da Khalisat ta yi. Ga shi ko magana, shi kuwa ba ta yi ko magana ba ta yi mata ba. Shi kuwa ɗan tijarar ya yi habaici sannan ya wuce abin shi. Komawa ta yi cikin gida da sallamarta har tana shiga falo. Ta ji wani wari ya dirfafi hancinta. Ƙara ƙwalla sallama ta yi cikin wata irin kasalalliyar murya aka amsa. Amin, shigo ga ni a nan. A hankali ta kutsa cikin ɗakin da ta ji an yi magana. Mai za ta gani? Baffanta ne kwance cikin kashi da amai male-male. Dauriya ta yi sannan ta ƙarasa inda yake, idanunta fal hawaye ta fara magana. Inna lillahi! Baffa, me ya same ka haka? Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ƙwaƙulo wani mummunan murmushi ya ce, Zera, yau kwanana 3 ina amai da gudawa. Tun ina iya kai kaina bayan gida har ya kai ƙarfin ya ƙare. Zera, ashe mutum rahama ne? Goge hawayen da ya cika mata idanu ta yi sannan ta kalli baffanta.
Cikin tausayawa ta ce, haƙiƙa mutum rahama ne, amma wani daidai yake da maciji mai mugun dafi. Tashi ta ta nufi banɗaki ta ɗauko bokiti ta nufi inda suke ajiye ruwa, wayam ta gani babu ko na kuskurar baki. Dama akwai bohol a ƙofar gidansu. Babu yadda ta so haka ta je ta tuƙo ta dawo, da ƙyar ta iya tashin shi, don ma ya rame suka nufi banɗaki. Ta haɗa mishi komai sannan ta koma ɗakin. Haka ta sa faka ta kwashe duk najasar sannan ta yi mopping. Ya jima a banɗakin sannan ya fito. Sai a lokacin nadama ta ƙara shigar shi domin rabon shi da abinci yau kwana 2 cif. Ko da ya zo ɗakin ta share ko'ina ta goge, sai warin da ɗakin ke yi. Hawaye ya fara kwararo mishi, cikin nadama yake magana. Zera, na yi nadamar irin wulaƙancin da na yi wa mahaifiyarki. Salamatu macen kirki wadda ta san mutuncina, wallahi ban kasance uban kirki ba. Na ruguza alaƙarki da wadda ta kawo ki duniya. Wallahi haƙƙin Salamatu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.